Kuma mun ji daɗin abin da gwamnatinmu ta jihar Bauchi mai adalci ta yi mana don rayuwar jama'armu zai bunƙasa. Ga kokenmu, a bar mu a inda muke da, kar a kar mu ƙarƙashin wasu. Mu a bar mu a masarautar Ningi. Tun kafuwarmu muna tare ne da masarautar Ningi, muna biyayya da masarautar Ningi, kuma su suke jagorantar mu a matsayinsu na malamai lokacin da suka zo ƙasar Ningi. Aka kafa daular Ningi, kuma muka ci gaba da zaman mutunci da ƙauna da taimakon juna. To shine yanzu da muka ji za a ƙirƙiro mu a maida wa'innan sarakuna, muka zo mu yi wa gwamnatin jihar Bauchi godiya. Sai kokenmu na cewa mu Kudawa, Basawa, Chamawa da sauran ƙabilunmu muna tare ne da masarautar Ningi, kuma ainihin tsohuwar Ningi a ƙasarmu aka kafa ta a cikin Dutse. Aka yi ta yaƙe-yaƙe har muka samu dama muke zuwa a wannan lokaci. Saboda haka in Allah ya yi, mu muna da masu koken, muna tare ne da masarautar Ningi, Ciroman Ningi Muhammadu, ƙanin sarkin Ningi Adamu, shi ne babban hakiminmu, a ƙarƙashinsa muke. Kakanninmu da iyayenmu shi suke kawo haraji tun ana tsohuwar Ningi kafin a sauko Fegi, Ningi ta yanzu wanda kakanninmu suke kiranta Fegi. Saboda haka in Allah ya sa an yi kai tsaye, mu mun yi mubaya'a ne, muna tare da Ciroman Ningi, muna tare da masarautar Ningi, tunda tarihin Ningi ba zai yiwu ba sai an kawo Chamo da Basai. Saboda haka ba za mu yarda mu yi sake ba, za mu faɗa wa duniya tarihin dangantakarmu da zamantakewarmu da masarautar Ningi. Muna roƙon gwamnati in za a rarraba mu, to mu mun yarda a raba mu, amma muna mubaya'a ne ma masarautar Ningi.
To masarautar kanta ai kamar yadda mai magana ya gabata ya faɗa, ta samu al'ummar mu, kakanninmu da iyayenmu. Allah yi kuma su yi shi wa shugabancin wannan abu baiwa ce ko ta Allah. Saboda haka wannan guri muna daɗa miƙa kokanmu ga wannan gwamnati mai adalci da a bar mu a inda tarihin mu ya nuna ƙarƙashin. To.